Malam, idan mutum bai haddace Alkur'ani ba amma ya iya karantawa, yaya za a yi da shi wajen ƙara masa daraja kenan? To wannan kuma ai ba zai dai rasa daraja ba. Kuma ai ca aka ikira, to kaga ba Qur'anin a lokacin. Ta haddace ikira warattil kama kunta turattilu fi duniya. Da karanta. Wanda ya zauna da shi za a yi. In kuma ka yi ƙoƙari, dama kun san hadda iri uku ce. Akwai wanda asali ma ba zai iya haddan ba. An same cikin sahabbai. Ya kasa. Saboda kwakwalwar mutane dangane ga haddace abu da manta shi kashi huɗu ne. In an zo makaranta da sai an maka wannan interview kafin a gane ka. Akwai mai saurin haddacewa, mai saurin zubewa. Yanzu nan da kayi haka. حدثني عن مالك عن يزيد بن مروان أنه قال كنت أصلي إلى جانب نافع بن جبير بن مطعم فيغمزني فابتوى عليه ونحن نصلي. Da ya biya su uku zai haddace, amma kafin a fitar ga masallacin nan kuma ya zube. Saurin haddacewa, saurin zubewa. Sannan akwai wani kuma zaka ga yana da taurin hadda, amma kuma ya haddace tana zama. Wato sai ya biya wannan akalla sau 100 ko 200 ko 300 ma kafin ya zauna. Amma kuma ya zauna, ya zauna kenan. Amma kafin ya shiga yana cin baki kafin ya shiga, amma in ya shiga shi kenan. Wannan shine ake kira mai wahala haddacewa, mai wahala mantawa. Wancan kuma mai saurin haddacewa, mai saurin mantawa. Ta kuma wani wanda yana da wahala haddacewa kuma yana da saurin zubewa. Wannan zai sha wahala a wajen karatu. Zai yi ya haddace da kyar, amma in bai yi bita kwana biyu uku ba sai nemi abin ya rasa. Sannan na huɗu shine ɗan baiwa. Mai saurin haddacewa, mai wahalar mantawa. Wannan shi ake kira ɗan baiwa. Da ya yi haka, wani ma fa kafin ya zo kan kira har ya haddace ta gaba, sai yana yi yana rufewa. In bai rufe ba sai ya haddace ta gaba. Da ya haka ya haddace nan, da ya haka ya haddace nan, da ya kuma shikenan haddata zauna. Ko bai je yayi nazari ba sai kaga ya haddace. Irin su ne aka dinga samun yara suna haddace Qur'ani a wata biyu, kullun izu ɗaya. Kwana 60 izu 60.